ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 25 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abinda muke so mu yi ɗan tsokaci a kansa a daidai wannan lokaci kuntatacce sai tarin albarka, magana akan aure da kuma ladabobin auren. In an ƙara wa adabu, wa adabu. Maganan aure, auren nan kullum auren nan ake, kullum shi ake, abubuwa na tafiya, tuntuni suna tafiya, yanzu kuma mashakil sun saku a ciki. Ko akwai abin da ya faru ne, ko akwai sharuɗan auren da wasu abubuwa na auren ne da aka rasa. Sannan da dama sai ka ga auren ɗaurin auren nan ana ta wasu ‘yan dibi-dibi. Mutum na iya zuwa ɗaurin aure bai san wacce za a ɗaura wa auren ba. A wurin zai ce to kaza ina wane, sai ya tada faɗa, ya tsaye menene ya ƙaƙaro dai yadda za a yi. An turo ka ka karɓi aure, aka ce maka ga wali za ka nema. Ba za ka ce to me sunan ‘yar taka ba. Ashe baka san abin da ka zo nema ba. Ka gabatar da kanka, ni ne wani, ko kai ne mai auren. Kai ni ne wane, wakilin wane. Na zo nema masa auren wance akan sadaki kaza, kuma mun biya shi. Don haka nan kaza. Shi kuma wali ba zai ce to masha Allah, na yarda, na ba da dama ɗaura mata aure. To kenan kai ba walin ba ne ba. Ya za ka ce na yadda na karɓa, na ba da dama ɗaura mata aure, waye zai ɗaura auren? Liman ya zo ne ga yadda za a yi. Wakilai sun zo su ga me yake gudanawa, su yi shaida. Don haka kai wali kai za ka ce to shi kenan gaskiya ne. Na ba da auren ta wa wane a kan sadaki kaza, akan kuma ka'idoji na musulunci kaza. Shi kenan dai shi masha Allah na karɓa zan kai masa. An gama. Iyaka mutane kila ɗan to kun ji maganan sun ce mun ji. To kun shaida. Mun shaida. Mun ji mun riƙe. Duk ran da aka kira mu mun san an yi kaza. To amma lokacin sai a wurin da ce ai ga babban waliyinta, ga mai karɓan auren, to me suna ango? A tambayo min. Wannan nuna kai ba baban shi ba ne ba. A yanzu za a tambayo maka sunan shi? Sadaki a tambayo min nawa ne. Wani gini ke sai da ake ka sani to faɗi mana. Harkan faɗa aka zo yi. Kowa yana so ya goga wa wani laifin shi. Kai ɗin nan da ka zo za ka karɓi aure, ya kamata ka san abin da ka zo karɓa. Kai ɗin nan da aka ce ka zo ka aurar, ka san wa za ka aurar. A matsayin kuma ba kai ne babanta ba, wakilinsa ne, waliyin yanzu an baka walicinta, to dole kana da cikakken sani za ka zo ka zauna da tabbaci. Me? Ba wani abu da za ka damalmale, shi ne fa kawai auren. Duk wannan taro jama'an da duk wannan menene in ba a samu wannan ba ka Allah shi. To kada mu yawaita daga nan a gurguje. Godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin mutane daga namiji da mace. Ya sanya ainihin, ya sanya waɗannan jama'a suka zama al'umma, shine shu'uban wa qaba'ila, da ƙabilu kuma daban-daban, ƙanana-ƙanana. Wannan ƙabilu ba don a yi faɗa da juna ba, ba don a yi yaƙi ba, ba don a ƙi juna ba. Ha, li ta'arufu. Ko kirge sai da sauƙi. Ina godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, ina yabo a gare shi bisa kyautukan da i mana masu girma ba su ƙididdiguwa. Ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka Ya yi salati da tsira, ma'ana ya daɗa tsira, ya daɗa ba da aminci wa cikamakin annabawa da ya turo. Imam rusulihi, jagoran manzannin duka, tunda akwai annabawa akwai manzanni. Mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai tausayi ga muminai, mai jin kai muminai. Har lokacin da aka je filin alkiyama, idan aka ba shi wannan mukami nasa uzma, ya shiga gaban Allah, ya je wurin Allah, ya yi gaisuwar da zai a ƙarshe Allah da ce masa an ji tashi ka roƙa abin da ya kawo ka, me zo da kai? Abin da zai fito a bakinsa sai ya ce, Allah ummati, al'ummata, al'ummata, al'ummata. Yana kuka a gaban Allah. Bai ce ‘ya'yana ba, bai ce matana ba, bai ce kabila na ba, bai ce larabawa ba, a'a, al'ummarsa farare da baƙaƙe suna gaban shi. Don haka ake ce masa manzon rahama, bil mu'minina ra'uf arhimu bil mu'minina, sallallahu alaihi wasallam. Wa taradda, ina neman Allah ya daɗa yarda wa alayensa tsarkaka tsarkaka da sahabbansa zaɓaɓɓu. A gurguje, bayan wannan, bayan Allah, inna nikaha fil islam zu sha'anin azim. Wannan aure a musulunci yana da matsayi mai girma. Jama'a, ba wuri ne na dariye-dariye ba. In ka shirya dariya, ka aje dariyarka. Addini ne mai ƙarfi. Ba yanzu ko irin hotunan nan da za a ɗauka mana, an hana dai ɗaukan hoto ba shi a nono ka kaje ɗaurin aure kana ta kyakkyarma dariya. Ya kamata duk inda za a ganka a ga mutum kamili, dottijo, ba wata alamun wasa tare da kai, ba wasa ya tara ba. Ballantana uwa uba a cikin masallaci. Mutane ne nitsatsu aka tara duka a zama an yi tsit, ba a cewa wanda ba ɗaurin aure ya zo ba zai fita ba, amma ya fita da nutsuwa. Su kuma wanda auren aure kawo su a zo a zauna, amma ba sai an cewa su wanda suka zo ɗaurin aure sai an ce musu ku yi shiru. Ba magana waya, duk wanda zai zo ya riga ya gama zuwa, wanda duk izo daga ba ya zaman shi. Duk da masu ɗaure da sun shirya, wali ya san me ke, wakili ya san abin da yake, in ma angon ne ya san me zai yi, me zai durfafa bayan an gama sallah. Dole da abokansa kowa ya yi shiru. Wasa da inda ake yin sa ba ko ina ake yin sa ba. Kai dottijo, ko yaushe ya kamata ka yi nesa da wasa, ko da kai da abokin ka ne, saboda ga ƴaƴan, ga jikokin, ga abokan ƴaƴanku, ga abokan jikokin. Saboda haka nan dole ana buƙatar nutsuwa. Ɗaurin aure addini ne mai ƙarfi, mai daraja. A kan ainihin mai yake da suna zu sha'anin azim. Hukunce-hukuncen auren nan na da yawa. A irin wannan huɗu ba su faɗuwa, sai dai a taƙaita, taƙaitawa, taƙaitawa. Wa ma'arifatuha wajibatun akida. Sanin su wajibi ne dole. Daga nan mutum fa za ka ji ya fita har Kotono ciniki. Wancan shine har Dubai zai je sayo kaya. India, China, Ingila, ina ma dai ƙasashen duniya ya je kasuwa, amma bai sai da ke karɓar aure ba. Dattijo an yi tsohon kawai. Ba sabo a ciki. Kai musulmi ne, jikan musulmi, wane ne musulmi, a ce baka sai da za ka karɓi aure ba. Sai zo wurin ɗaurin auren za a nuna ba. Kuma ba ma ko wata damuwa a kai, a'a, za ka zo ka ɗan kai malam. Ka sani li kulli makanin maqam. Ko ina ba ka yin hauragiya, ba ka saba bari ka yi hauragiya ko ta halin kaka ka tsallake. Ba za ka hauragiya.
Inna min ahkamin nikahi, daga cikin hukunce-hukuncen auren nan, an takuna almar'atul muradatu nikahaha, matan da ake son auren nata, laysa mushrikatan wa kafiratan. Matar da zaka aure ka tabbatar da ba kafira ba ce ba, ba mushrika ce ba. Kada ka yi zato za ka je gidan Allah ka je ka fara neman aure, a kila tana tsafe-tsafe, tana zuwa wurin bokaye, tana zuwa ma wanda ake ce musu malamai, ko uwarta tana zuwa, ko kakarsu tana zuwa, kuma suna bin uwarsu, suna bin kakarsu. Sai da ya sauƙaƙe. Ba haddata za ka kalla ba. Masu hadda nawa ne suke mashirkai? Wai mutane yan mace ta yi islamiyya shi kenan ta yi karatu. Islamiyya, ka gama sana'o'i ko ka yi digiri, me kai? Ana buƙatar addini aikace. Shin addinin ka tatabiki ne, kana aiki da shi ko kwalin ne? Masha Allah, matata ta ga ta gama kaza, ta gama kaza, ni ko yaro na yana da kaza, ya zama sun haka. Fala tuzakku anfusakum. Saboda haka nan, in haka ne in Allah ya nuna shi ya iya, zan ya iya, in Allah bai nuna shi ba iya. Wala muharrama, ba wacce take ta haramta gare shi ba, ta hanyar shayarwa ko ta hanyar surkuta. Auren nan da ake yi yau da kullum yana da rukunai guda huɗu. Biduniha la yasihu bi halin min al-ahwal. Idan rukunan nan ba su cika ba, auren nan bai yi ba. Auren bai yi ba a wurin Allah, ko ya yi a wurin mutane. Wa hadhihi al-arkanu hiya, na farko al-wali. Dole ya zama sai da wali. Saboda shugaban rahama, shugaban manzanni ke cewa la nikaha illa bi wali. Babu aure sai da wali. Yar iska ce ke auren da kanta da kanta. Wannan wali dole sai ya zama mutum wanda ina da iko kan yarsa. Saboda haka nan wanda in wani abu ya auku za a kwashi jiki a ji a same shi. Yau ko mace ta zo wurinka ta ce assalamu alaikum, ina magana da kai, ce a'a ba ke shirya ba, wani ba san ki ba. To ai harkar musulunci dai je ki zo min da babanki, ko ki zo da malam, ba ko malamin ki ba, ko malamin ki ba saurare shi, babanki mijinki kaɗai zai sa saurare ki. Wanda ya ce kila wani gurgutan bai ce to in baban ya mutu ba haka kawai suke zaune a banza, ina kanin baban ko wan baban ko wani wan dattijo ko wani ne mai mutunci ta inda tana jin tsoron shi ba za ta saba masa ba, to nan da za a saurare ki. In kuma junin ka kullum sau mace ka saurare ta, ka saurare ta, wata ran sai ka shiga inda ba ka fita ba. Ba kula mu ita. Ba kula ita ka fito na mana abin ya faɗi ce a to yanzu ko makaranta ta zo da ya ce a ina mijinki tukuna, dole ko sau ɗaya zo. To Allah ya gabata mana shi baya ma son karatun kwata-kwata, ce to gaskiya tun da baya son karatun ba mu san abin da zai biyo baya ba. Sai dai ku dinga zuwa karatu cikin masallaci cikin jama'a, ku riƙe abin da za ku riƙe, amma a riƙe ki a matsayin ƴaƴanki a matsayin ɗalibai ne, wata rana za ka shiga matsala. Kila kwaso su ki kai mijin bai so. Wata rana mijin nan ya damalmala ma rayuwa. Ko sau ɗaya zo. Kai ne mijinta, kai ne uban waɗannan, shi kenan ku ɗauke su. Amma magana da mace, ha. Allah ya riga ya ɗauka ya damƙa ta a hannun waliyinta. Ba wai maganar da ke duk abin da mace za ta yi namiji zai yi, mace zai yi, irin sace maganar banza ce. Ya da wurin kucan. Wa huwa yatawalla aqada nikahi mar'a, shine ke jibintan auren mace. Baba ne au akhi, ko ɗan uwa, ko ɗanta ma balagagge, ko babba ɗan uwan uwa. Kullum dai a walittaka wal aqrabu aula min al abadi, na kusa ya fi na nesa. Wa man la waliya laha Falqadi waliyuha. Wacce ba ta da wali, to alƙali ne waliyinta. Na san tattarewa aka yi akwai tambaya, to musulunta ta yi. Shikenan, tana da uba, ita ko ke da uba. Hakimi ne babanta. Duk inda muke, kafin ka ce komai ga muna da mai anguwa, muna da dagaci, muna da hakimi, sarki, muna da alƙali. In ya zo, mun zo ga ta dai ta musulunta. Amma kada ka damu da wani kayanta, kada ka damu da wani menene, mu dai a matsayin kai ne ubanta. Tun rikicin da ya taso wurin ka za a zo. Ka jibinci aurenta. Na tabbatar kamar yadda na sha gani da gudu zai ce masha Allahu, masha Allahu, ni ne babanta. Ku zo a ɗaura mata aure. Daga ina aka yi musibar da take sai ka je ka bugi ƙirji ka yi abu da kanka. In ta kwaɓe ma ita ƙare a kanka. Don lokacin da za ka fara kame kame, lokacin da ka ce to jama'a wallahi kaji kaji an yi aure menene ya fito baka ɗauko da tushe ba. Dole mu tafi tare da sun haƙuri. In ma menene ya faru faɗa ya ƙare tsakanin mu da su. Ba ku yi kaza ba, a'a, da ka je ka tafi ka yi abu haka. Na me kake faɗi?
Dama wani lokaci akan sami matsala, za ga yarinya sai ta yi ƙaran mahaifinta kuma ƙarshe ta hukuma.
Eh, wannan wata matsala ce kuma daban, wannan ba mu zo kanta ba, kila wannan mu zo kanta. Amma wannan magana inda aka samu tashin hankali tsakanin ya da uba, wannan kuma matsala ce mai zaman kanta. Yanzu ba mu kai ga wannan ba, wannan wanda ake da shi. Tunda akwai wani kawai sai ya, yanzu misali ya ta tafi ta bar babanta, kai sai ka karɓe ta? To, ya za a tun da uban ke koro ke iska ce ke fita min daga gida. Ko ƴar wace ta gudu, ko ƴar ƙane ta gudu ta tafi wurin waƙa koro ta, in za ta zo ba a matsayin ta yi faɗa da babanta ba. Kina da dama ki zo wurina ki zo ki zauna, amma tun da baki da kunya kin yi tawaye wa babanki, ni ma fita min daga gida. Zaman ki lafiya ki samu sasanta da babanki. Alabashi daga nan kika zo saurare ki. Amma duk mutumin da ainihin suka samu takon saƙa da ƴarsa ka je ka karɓe ta, kai maƙiyinsa ne. Wannan za a mace da hannunka wajen zuga ta. Ba wannan magana muke ba, yana da buƙatar wannan ya samu maudu'insa daban. Amma dai nan muna magana rukuni, ga dai rukuni ɗaya wali. Na biyu rukunai sadaki. Shi wannan sadaki karanci mu a mazhabar Malikiya rubu dinar. Sun ce a wancan sati da yake abun naira na sama na ƙasa, zinari 26,000. Ɗazu ɗazu na wani ke cewa an jiyo a yau 25,496 da bakwai. Ɗazu wani zai faɗa min haka. Ba mamaki gobe ka tara ba haka ne ba. Amma ɗan bambancin ai ɗan kaɗan ne. In dai ya haura ya ta san 30 ai shi kenan. Ana nufin ne mafi ƙaranci yanzu aka ce ga wani aure za a ɗaura 20,000 sadaki, ce a in ka kan ɗaura aure an manta ne. Da aka nan ku koma. Mu a abun da muke da dama mai fatawa a kansa rubu dinar. Ba muna zaman kanmu ne ba, ba za mu saba wa sarkin musulminmu ba tunda daidai ke tafiya. Ko da dai ba a tuntuɓa shi, kowa yana yin abin da ya ga dama. Shi yasa ko mu ma muke ganin abin da muke gani. Dole zama muna da alaka da juna. Saboda haka nan tun da mazhabar Malikiya ne 20,000 da kaza, a yanzu ne zo da 20,000 mu ce ba za mu ɗaura auren ba. Ku koma. In ma ku je ku zo da wannan kuɗi, ko dai ku tafi wurin wani, amma ni dai ba zan ɗaura ba. In kaga kuma na ɗaura, na shafa'a ne, ko san halin ɗan adamtaka. Na shafa'a ne ban da aka ɗaura auren da shi. Na uku daga cikin rukunai, wannan muke sadaki, ƙarancin sa kaza. Na uku cikin rukunai sigar ƙulla auren. Maganan da za a yadda za a ƙudura auren. Shine an ya kula al-khatibu lil wali. Idan misalin angon ya zo, sai ya zo. Kamar misalin da dama muna da wasu kabilu suna iya yin haka, amma mu Hausa ba mai yawa. Kuma haka ɗin ya zo ya zauna tsuru-tsuru tsakanin dattawan nan. Ba maganan wai ga kakan shi zai masa wasan, saboda kasan ba zai iya magana ba. Zai zauna cikin tsuru-tsuru.
Gashi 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 abin da ya kawo shi. Shi ko wali ce gashi nan ya bashi. Shi kawai ce ya karɓa amana a gaban jama'a. Ai ka san sai ya fi ɗauka abin da muhimmanci. Wannan yaron shine lokacin da suka yi magana kaza a gaban jama'a shine zai aikata irin wannan aiki? Ta ya su magana auren ba. Ba inda muka cutar da kanmu komai dariya, komai dariya nan muka cutar da kanmu.
Nan ga ta malam. Shi ya fi cancanta ya zo a sa bisa ga turo wani.
Eh, yana iya dai ba za a yi saboda akwai biya. Akwai cuta kasan kabila kan za ka ce wani ya haƙura da auren. Ba zai iya zuwa ba, akwai kunya. Babu laifi inda kunya ce, tun da kunya karamci ne. Kunya ce ta hana, amma dai haka suke daidai. Wanda ya taso ya zo ya karɓa kada a ce masa kaza. Amma fa da nauyi. Shi ne siga, shi ne ainihin mai nema zai ce zawwijini waliyataka. Mijin kenan. Ko ka ce kai ne wane auren min da baka bani waliyarka in ba wa wane na. Na zo nema wa wane yakka. Kai kuma ka akan sadaki kaza. Akan imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kai ka ce to na baka auren yata akan sadaki kaza. Akan ka'ida kaza. Yace ya karɓa zai kai masa. Shikenan fa an gama maganar auren. Shi ka tsallaka ka je har ƙasan waje, ka je har ina ko ina, ka shiga ƙauyukan nan neman kuɗi, ba birnin da baka shiga neman kuɗi amma baka san inda za ku aure ba. Me wahala shi? Fa qaulul waliyyu, maganan wali shi kuma ya ce laqad zawwajtuka ala mahari qadaruhu kaza. Na baka aurenta akan sadaki yawan sa kaza. Fa yaqulu al-khatibu, shi mai neman auren ko wakilinsa ya ce kabiltu zawajiha min nafsi, na karɓi aurenta wa kaina. Daga nan liman ya canza kallo, wannan shine siga. Ba za ce to shikenan na ba da umarni a ɗaura mata aure, to ne da ɗaurin aure za a yi. A'a, ka ba da auren ta kan kaza.
Akramakallah. Maganar sigan nan za ka ga wasu kafin a zo ko masallaci
Da dai mun ƙyale wa'incan ko an yi ta bata yi ba. Misali na san abin da daga saboda mun da wurin mu da sai su yi a ɗaki.
Gaskiya ne. Eh.
Sai ta an gama komai a yi siga, to shi kenan mu ma babu ruwan ba za mu shaida ba mu taɓa mu.
Masha Allah.
Me za mu shaida kai?
Abin da ba mu
Tun da kun yi a ɗaki to ku taɓa mu. A gaban mu za ku yi miji mai shaida. Za a ce an gama komai kawai. Ai, to an gama komai, mu mai amfani zuwan mu. Kun ɓata mana lokaci. Don haka tun da kun gama komai ku yi abinku, ku bar mu mutum abin da ke gaban mu. Ba magana kun yi a ɗaki, ku zo ku yi a gaban mu mu gani mu yi shaida. Ya za mu shaida kan gaibi?
Ina.
Ga ta malam. Kan tambayar shi. Wannan al'ada ce wacce muke tashi duk ana samu ana yin ta a gidaje, misali ɗaurin aure na gida.
Eh. Irin mu
Za a tashi je a gama komi, a sa goro, a gama komi, sai an zo gaban liman da komi sai a ce ai mun yi siga sai shi ma kamata ya nan mutum in an zo gaban liman ɗin
shi ne. Eh.
su faɗa tsakanin su shi liman da
Ai liman zai ce a ni ban san wannan magana ba.
Na'am, na'am.
Tun da kun zo kun gama kawai take ban san wannan magana ba. In kun ce kun gama siga ba za ku sake ba irin siga ku kuke ta al'ada can gida, to ce to ba za mu shaida ba. Za mu shaida abin da ba mu san shi ba. Sau da kadan sai kun zo kun sake kun yi a gaban mu wanji. Sai mu shaida. Ba ka shaida sai abin da ka ji da kunnenka ko ka gani da idonka. Ba mu gani ba, ba mu ji da kunne ba. Akan me za mu shaida? Na huɗu, ash-shuhud, shaidu. Alladhina yashhaduna al-aqda, masu halartar kudure. Wa hum ithnani min al-uduli, biyu karanci daga adalai. Mutum biyu sun isa yi wannan auren. Ba mu sai mun yi wahalan gayyan gari da gari ba. Har ustaza ya ce za a tara malamai na ƙasa da wurin auren. Shi kai wannan malutaka. Ya ga auren yayanka mu bar komai mu zo mu taɓa wurinka.
Abinda mutum biyu sun gama inda akwai adalai, idan babu adalai tarkace ne, to shi kenan sai a tarkato tarkace da yawa su zo su shaida su gani, shine kawai lalura.
Nan dai abin da muke son mu gane, idan iyaye suka yi ittifaƙi shan a gida za a bayar da wance ga wani, abin da sun shirya sadakin su ba za su yi komai su ɗauko su kawo ma liman. Ba shi ne ake so a yi ba.
Ba za su yi komai ba?
Misali sun yi ittifaƙi wance da wani za a haɗa su.
Eh, eh. Duk mun ji.
Za su zauna a gida su yi wani abu ba za su ɗauko su kawo ma liman.
Dole su ɗauko su kawo gaban jama'a. Sun ittifaƙi za a aurar wa wani da wance. Eh, ƙwarai, komai sun gama ittifaƙi, to yanzu mun zo. Muna son a yi siga a gaban jama'a. In suka ce mun gama komai, eh, kun gama maganan za a bashi ita, kun yadda kun gama zaɓe, kun gama tacewa, kun gama tantancewa, ita ma iyayenta sun gama tantancewa, an yadda za a yi kaza. Amma mu je gaban jama'a da yanzu. Shuhud. Wa hum ithnani min al-udul wa akthar. Wa yura'i fil aqdi, za a duba a ƙudura auren kafa'atu zawji. Cancantan mijin ga matar. Dole ya zama ɗa ne ainihin, tunda ita ya ce ba ta auren bawa. Sai dai da wasu dalilai. Kana tilka arkanun nikah. Wanne da wanne?
Wali.
Wali.
Wal mahru.
Eh?
Sadaki.
Na biyu?
Siga.
Sadaki shine na biyu ko? Na uku? Siga. Na huɗu? Su kenan sharuɗa, wannan su ne rukunin aure. In aka ɗaura aure ba da wa'annan ba, kaga ba su yi ba. Ba magana wai wani magana tana ta yawa ce, ai in an ba da sadaki an ɗaura aure, in ji ka. Amma ban ji shari'a ba. Ai in an ba da sadaki komai ya gama. Sai mu ce in ji ka. Ba komai ba. Sadaki ɗaya ne. Dole sai an ga wali, sai an ga wane ne, sannan sai shaidu suna nan aure, kuma sai an yi wannan sigar. Tunda an kai sadaki, ai ba ce aka ce mun ba shi aurenta, mun karɓi aurenta. Ba haka ake ce auren kai sadaki. Wa wanda aka yi ko ake ta yi, Allah ya gafarta mana, amma ya wajaba a barta. A taka mata burki. Dole sai an haɗa rukunai uku, huɗu kai, kafin a ce.
Salamu alaikum.
Nan.
Karmakallahu. Yanzu wata matsala ta taso.
To.
Kuma ina za a sata?
Ban sani ba. Yana ji.
Matsalan awon jini.
Eh.
Ka a samu wancan ɗa da ake ta tunanin matsala za ta taso ta same shi. To an ce ana samun a samu jini ya yi daidai tsakanin yarinya da wanda za a ba.
Shi ke da dai takaita kawai matsalar ma'arufi ce.
To wannan matsala ita kuma ga wani.
A wannan waje take da ɗaurin aure. Don ba aure jini ba ka aure, aure ya yi. Wannan abin da shafi kiwon lafiya ne. Ai kamar bincike ne a ce in za ka yi aure, ba mu ɗauko abu lokacin ba zai ɗauki irin wannan binciken ba. Za ka nemi lafiya ta, za ka tambayi yawan aihuwarta da irin ƙarfinta, za ta iya aihuwa da yawa ko ba ta da aihuwa da yawa, da rashin lafiyarta da wannan duk waje ne daga kafin a yi aure. Bai cikin sharuɗan aure, bai cikin rukunin aure, bai cikin komai na aure wannan. Za ka je ka bincika ko tuntuna na bincike akan irin wannan, amma bai cikin aure. Babban matsala a aure musulma ce, musulmi ne, an gama. Ko ƙabila ba a tambaya. Can abu ne kharijun anil mawdu. Muna magana da rukunan sun zauna, waɗannan su ne in aka yi aure babu su aure bai. Saboda haka nan, abu me yake da suna, wannan su ne allati la yasihu biduniha. Wal muslimu ya'tarifu bil adabi al mutabadila. Dama aure da ladabobinsa. Musulmi ya yadda yana mai imani da ladabobi da za a samu tsakanin miji da mata. Za su dinga canjejeniyarsu tsakanin miji da mata. Bai da zauji wa zaujati. Wayannan adabu su ne danƙon auren. Idan babu su za ka ga aure baya auki. Dole kowa ya yarda da su, dole a zaunar da shi, a sanar da shi waɗannan adabu. Wa hiya huququ kullin minhuma, haƙoƙin kowanne daga cikinsu akan abokinsa, abokin zamansa.
Musulunci ya ja layi tsakanin miji da mata. In kowa ya tsaya a ɓangarensa, za a zauna lafiya. Muddin wani ya haura ɓangaren wani, da su da zaman lafiya har abada. An riga an ja layi. Nan za ku haɗu guda uku, guda uku ne. Kashe na farko za ku haɗu, wannan zai wa wannan, wannan zai wa wannan. Za ku dinga canjejeniya a tsakaninsu, yana mata, ita ma tana masa. Akwai wannan haƙoƙinta ne zalla a kan shi, akwai wanda haƙoƙinsa ne zalla a kanta. In an haɗa ukun nan, ana sa ran zai aure zai albarka. Amma muddin aka zana wancan tsallako shiga cikin haƙƙin wannan, wannan tsallaka shiga cikin haƙƙin wannan, to ko za a dinga bala'i ba iyaka. Allah ya fita a tsakani, yanzu shaiɗan ne a tsakaninsu. Wannan su ne adabu lalurai, dole ne. In lokaci ya ba da dama, to za a fito da su. Ainihin saboda menene? Wai ya hukuku kullum minhuma ala sahibihi. Wannan saboda Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna. Matan nan na da haƙoƙi kwatankwacin haƙoƙin da suka wajaba a kansu. Don za ka ga da zama aka ce haƙƙin miji a kan matarsa, to duk maza za su ji daɗin magana. Da an ce wannan haƙƙin mata ne a kan miji, mata za su kasa kunne da kyau. Na'am, za ka kasa kunne don kar ka tsallaka, ita ma ta kasa kunne kar ta shiga. Sannan kuma akwai waɗanda suka haɗa ko kowa sai ya yi su. Don haka ka ce lahu wa lahunna, matan nan na da haƙoƙi mithlu ladhi alaihinna bil ma'ruf, na kyautatawa. Walil rijali alaihinna daraja. Mata na da fifiko akan maza, eh, maza na da fifiko akan mata. Allah ne ya raba haka. Kai ɗan adam ba kai saka aure ba, ka ce mace da namiji ɗaya ne. Wannan ya ce a wurinka, amma ba wurin Allah ba.
A wannan gaɓar ba maganan hurriya.
Eh, a ba magana, ba ki magana huriya. In ana magana huriya, sai dai huriya Allah ya yanta ka bauta masa kai kaɗai. Bar wannan man kanka to masa ta yi tsawo. Akwai magana sai ana yana yayyanke. Fa hadhihi al-aya al-karima, wannan aya mai girma, tunda kai da jinta haka ba ta fassarwa kalma da kalma. Kada asbata li kullin min az-zawjayn, ta tabbatar wa kowanne daga ma'auran nan guda biyu hukuka ala sahibi. Wa khassat ar-rajula, ta keɓe ɗa namiji bi mazidi daraja, da ƙarin daraja, li'itibarati khassa, saboda la'akari da wasu aikace-aikace da aka ɗora wa namiji, saboda fifitansa a kan mace, ko ƙwaƙwalwarsu ba iri ɗaya ce ba. Ƙwaƙwalwar ɗa namiji ta fi kamawa, ta fi kaifi. Ƙwaƙwalwa ya mace ta fi tausayi, saboda ita an halicce ta ne don renon yara. Kai kuwa namiji ne, ka je ka nemo abinci. Idan maciji ya bayyana gida, kai za ka tashi ka kashe. Idan wani ta zo zuwa gidan nan, kai za ka je ku yi wacce za ku yi. Ɗan abinci ya ƙare, kai za ka je ka nemo. Ita ku tana nan tana kulan maka da zuriyarka. Wa qawlu rasuli, da maganan manzo sallallahu alaihi wasallam fi hijjatil wada: ala inna lakum ala nisaikum haqqan. Jama'a, kuna da haƙƙi akan matanku, wanda wajibi ne matan nan su yi muku shi. Miji da mata ba haka ke daidai ba. Ainihin wali nisa'ikum alaikum haqqa, matan ma suna da haƙƙoƙinsu a kan ku, dole ne ku yi musu shi. Gaira anna hadhihi al-huquq, sai dai wayannan haƙoƙi da aka bi aka tace, ba'dha mushtarak, wasu su an yi haɗaka baina kullum min az-zawjayn, tsakanin kowanne daga ma'auran nan guda biyu. Kowa zai yi wa ɗan uwansa abin da yake iyawa. Wa ba'dha khassun bi kullin minhuma ala hida, wasu haƙoƙin keɓe suke akan kashi guda.
A kan mutum shi kaɗai. Kamar dai yadda aka faɗi, akwai haƙoƙin da an yi haɗaka kowa zai yi, akwai haƙoƙin da akan maza zalla suke, akwai haƙoƙin da kan mata zalla suke. Kuma kiyaye su shine aure, kiyaye su shi zai ba da nutsuwa, zai kawo zaman lafiya. Kowa ya san abin da ya wajaba kansa. Na farkon ko da a gurguje, al'amana. Amana. Dole tsakanin miji da mata a samu amana. Muddin wani ina yaudarar wani, to Allah ya fita tsakanin. Idh yajibu ala kulli min az-zawjayn. Wajibi ne akan kowanne daga ma'auran nan guda biyu an yakuna aminan ma'a sahibihi, ya zama amintaccen abokinsa. Fala yakhuduhu fi qalilin wala kathir. Miji bai tunanin ya yaudari matarsa daidai da ƙwayar zarra. Mace ba ta tunanin ta ci amanar mijinta daidai da ƙwayar zarra. Yau aka ce mace za ta aikata wani abu a gidanka baka sani ba, ta ci amanarka. Ko gaisawa ta yi da wani mutum, ta ci amanarka. Ballantana a ce ke da ta raba kamar hada yayanka. Kai kana nan kana ta ci da su, kana ta ci da su, ita zan tana karantar da yayanka, kai azzalumi ne. Ya za a yi ku shirya? Abada masu ba da haƙurin duniyar nan za su gaji su watsa ba ku shirya ba. Domin abun ya yi yawa. Abun na aukuwa da yawa. Wanda abin da aka sani hatta a shari'ar musulunci ba, an ce misalin da abun za a baka ajiyar kuɗi su ɓata. Interview da za a da kai a ina ka ajiye su. In ka ce na ba wa abokina ko na kai su ɗaki na ɓoye, za ka biya. Amma in ka ce na ba da su wa matata ta ɓoye su, za a ce eh, to gaskiya an fi ƙarfinta ne. Saboda ba yadda za a yi matakka wanda kuke da amana ta cuce ka. Sai dai kada ka ce to in haka ne yanzu duk ba aure muke. Duk abin da kake so ka ɓoye shi ya ɓoyu, to ba wanda za ka ba da shi sai matarka.
Haƙƙin amana. Saboda haƙƙin amana.
Saboda amana ya za ta cuce ka. Don saboda yanzu mace tana iya sa mijinta abinci mutu. In dai abun nan taba in aka gama mararin kwana kaza, to shi kenan lamari sai gyaran Allah. Ya kamata amanan na adan da ke ta duk da koda tsakanin mu ma ba amanoni, amma tsakanin miji da mata aka ce ba amana, ai baka da zaman lafiya. A dai wannan gidan baka da shi.
Akar makalla, matan da ne fa.
Matan da. To shi ne ake so yanzu mu yi.
Ai ba za su yi ba.
Za mu yi. Allah zai dawo. Mu dage.
To Allah ya Allah ya yarda malam, amma kan magana amanan da kai magana na farko, wata duk yadda ka kai da amanar ka, da zarar za ka yi mata kishiya ta dinga zagin ka ba kenan, ba ka da amana.
To wannan ai ba su san amana ne ba.
Ka cuce ni.
Ba su san amana ba. Rayuwar mu gaba da ta addini ce. Ba ina rayuwa yadda raina yake so ne ba. Kamar yadda ba ki rayuwa yadda ranki ke so. Ka'ida ga abin da Allah shi fita, zan iya auren, zan iya auren biyu, zan iya uku, har huɗu zan iya yi. Allah ya gargaɗe ni idan ba zan iya ban tsaya ɗaya. To dole su san haka.
Baka so ana faɗan suna ne malam, akwai wanda na sani shi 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 an yi wallahi ƙarshe da ya kawo wannan maganganun ma sai aka ce ɗan algargawi.
In ya ka kamar da suna. Ikon Allah.
Ai dama rabuwa za mu yi. Tun da ka fara zuwa wurin nan wallahi ba za mu zauna lafiya ba.
Ikon Allah, ikon Subhanallah.
Kuma haka auren ya rabu.
Sai dai a yawon nan dole mu ci gaba. Wallahi na Allah ba sa ƙarewa. Akwai lokacin da wani na yi bani wani labari ya can inda nake alwala ke cewa muna magana ne kishi, muna magana kishi, sai dai ban son mu shiga wani saboda lokacin mu ƙarami ne. Wato yake ce mai ce an samu wani mutum shi ya san jatumar ɗan kishiyanta ta ɗauko ta rene shi har ya gama firamare, ya gama sakandare, ya je jami'a, ya gama jami'a, bai san gwashi ba. Ya je bayan ya je jami'a ya dawo ya fara aiki har ya fara tara kwabbai. Ya zo ya same ta ce in Allah yadda bana za ki je aikin hajji. Ta kalle shi ta yi dariya ta ce fara biya wa wancan tuko.
Hmm.
Sai ce a'a, ita ma zan biya mata tun da kuna zaune lafiya, zan biya mata a ita ma. Kin ga bana in kin je baɗi ita kuma sai ta tafi. Ai Allah ba zan iya biya muku ne gaba ɗaya ba, amma baɗin Allah da ita ma zan biya mata. Ita ce masa kai ita ce mamanka. Ni riƙon ka ne. Ya rantse min da Allah ya ce shi ya san ta. To kaga yi mace in don mutum bai samu haka a gidan shi ba sai ce to akwai na Allah, mu ma Allah ka samu a ciki. Wayannan ƴaƴa namu maza da mata Allah ka shirye su. Wa ma huwa inda Allah ya aziz. Sahabba Allah imanin da ya ba wa'annan sahabbai shi ya ba su, suma ba nasu ne ba, amma Allah na da iko mu ma ya ba mu. Fatan mu ko ba mu cimma nasara ba wannan muke hari. Amma da aiki, ni ma na san jan aiki. Ina cikin iya wuya. To saboda haka nan amma la taqnatu min rahmatillah. Wala tahinu wala tahzanu. A ci gaba da tura musu, za a ci gaba da irin wa'annan karance-karance har mu ga me Allah zai. Ko mu mutu a bakin aiki. Ala kulli min zawjaini an yakuna amina ma'a sahibi. Fala yakhunuhu fi qalilin wala kathir. Idza zawjani ashbahu bi sharikain. Ma'aurata biyu sun yi kama da ɗan haɗaka, ya yi kama, sun yi kama da kamfani. Labudda min tawaffuril amana. Dole in dai za ku haɗa kuɗi ku yi kasuwanci, dole sai da amana. Wannan su da kowa zai yi gaskiya, wasu sidiku wal ikhlas bainahum fi kulli sha'ni min shu'uni hayatihima al-khassa wal amma, abin da ya shafi rayuwarsu. Ko lokacin da duka aka haɗu, to bai kamata wannan na neman sa'an wannan ba, wannan na neman sa'an wannan ba. Tun farko in aka fara tunanin juna, to ga fa lamari, ga fa lamari, kin fa san kaza, kin fa san kaza, kai ma ga lamari, gashi, gashi, ka fa san kaza, ka fa san kaza, ka fa san kaza. Bai kamata mu wa juna ƙarya ba. Na biyu, kaga wannan ba ɗaya ɓangaren ne zai baban da ɗaya, dole sai an haɗu tare ko ya ce sunansa, dole a yi musharaka. Na biyun cikin wannan amana, ma'ana haƙoƙi da aka yi musharaka da juna, almawaddatu war rahma. Dole a so juna, a yi tausayin juna, a tausaya wa juna. Ita tana tausayinsa, shi yana tausayinta. Muddin aka ce shi yana tausayinsa da ya Hausa ne, tausayinta, ita tana nema ta jefa shi a jahannama. To lamari ba zai kyau. Ko ita tana jin ƙayinsa, tana tausayinsa, shi kuma ina neman abin da yake so ya wurga ta ciki. Na taɓa jin, saboda na ga abin ya doki kowa, na taɓa jin labarin wata ta aihu, da ta je sai aka ce to a kafin a karɓe ta a ba da 4,000, 4,000. Amma sai ta fashe da kuka. Kuma na san mijinta ma mai kuɗi ne, ta fashe da kuka ta ce ina zai samu 4,000 yanzu? Kwanan nan ɗansa ya fito daga asibiti, kwanan nan wancan ya fito daga asibiti, yanzu kuma ni in ce ana neman 4,000, ina zai samu wannan kuɗi? Ta fashe da kuka.
Saboda tausayi.
Saboda tausayi.
Saboda tausayi.
Magana ta kama da tatsuniya. Kuma waƙe ne. To yanzu irin wannan da Allah me ba za ka yi akan ta ba? Za ka yi shakkan in kuɗin garin nan kuɗin ka ne ke cusa su cikin ɗaki can. Ita ce yanzu wannan za su ɗauka maka wani abu?
Na.
Tana kuka da hawa yanzu 4,000, kwanan nan ɗan sai dawo daga asibiti, kwanan nan wani ya kwanta, to kuma yanzu in je in same shi ba da 4,000. Ai yau a tausaya a rage. Ba wacce za ta dinga neman mutum da ya ma za a kashe kaza, ya ma za a kashe kaza. In an je ko asibiti tana neman magunguna masu ƙarfi, masu ƙarfi, masu tsada, alhali ma ba su da bambanci da kowane ne, ta ce irin waɗannan ɗin wanda ake har magani wanda ake yayi shi za a sha.
Wata ma ka tura ta ma akramakallah sai ta ƙara maka kuɗi a kai.
To, kaga kuwa ya za a yi aure zauna lafiya? Ya za a yi haifi ‘ya'ya na gari? Na musibar da ke samun Ɗin mu take bullowa.
Allah gafarta malam. Shi wannan malam, kamar yadda aka ce musu da.
Me take kun ɗan ji me?
Na ce yadda ake turban neman auren ne malam shi ke kawo mana.
Shi ma akwai.
Saboda da ka kai malam yadda ka faɗa da idan an zo neman aure da can iyayen ba za sai ka je da ɗan rakiya, amma yanzu ko sai a saki yarinya da saurayi wuri ɗaya ba ma tunanin wani me suke ba ma.
Ba san maye ma suke abin abubuwa ba da yawa. Abubuwan da suka janyo da yawa. Shi dai Allah shirya mana. So dai tausayin juna bi haythu yahmilu kullu minhuma li sahibi akbar qadari min al-mawadda. Kowa yana ɗauke da mafi girman kaso na tsoro. Yanzu a haɗa maka da bayan Allah nan masu zuwa su rako mijinsu har zuwa ƙofar gida. To wane Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya baka sa'a. Idan baka samu ba ka dawo haka, kar ka zo da haram. Kada ka ce halin da muka shiga ciki za ka tsallaka ka ebo haram. Za mu iya haƙurin yunwa mai gida, ba za mu iya haƙurin azabar jahannama ba. Allah ya dawo da kai lafiya. Ta yi ban kwana da mijinta haka. Me kake tsammani don ka dawo baka zo da komai ba za su ce ma wani abu?
Na'am. Akarmakallah. To ai waɗansu matan ɗin ma kana dawowa da baƙin leda haka a hannu su kula da kai ba.
Eh, ka ma zo da shi ba ba kula da kai ba balle.
Ba a kula da kai ba.
Ai wannan za mu zo da shi wajen haƙƙin miji a can. Mun tara su a can. Haƙƙin mata. Haƙƙin miji akan mata. Akwai haƙƙin mata akan miji. Kar kuma ta wannan suna nan. Muna jira, suna jira. Saboda haka nan wa rahmatu shamila da jin kai gamamme ya tabadala nihima wanda za su yi musanyeniya da shi bainahuma tilatal hayati misdaqan liqawlihi ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin alamomi masu nuna ƙudurar Allah, Allah ya halitta muku mata, an khalaqa lakum azwajan min anfusikum. Kaga wayannan matan jinsin mu ɗaya. Annabi Adamu ne guda aka halitta, aka ɗiba daga cikinsa aka yi mace. Jinsin mu ne, ba ɗauko daga aljanu aka haɗa mu ba, ballantana mai gaba da juna. Matan nan jinsin ka ne. Ko ma komai ka cutar da ita ka cutar da jinsin ka, in ta cuce ka ta cutar da ɓallin jikinta. Wannan daga cikin rahamar Allah, ba baƙi ne ba, mu dangi ɗaya ne. Waje ala bainakum mawadda wa rahama. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wata haƙiƙan da tabbatar da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yarham. Wanda duk bai da tausayi to Allah bai tausayin sa. Duk wanda bai da tausayi ma kowanne magana ce shamila, ballantana tsakanin miji da mata. Salisan, na uku, athiqatul mutabadila. Akwai amana wacce ake musanyeyeniyanta ko me dai wannan haƙƙin ana tabaduli wa juna bainahuma. Bi haythu yakunu kullum minhuma, inda kowanne daga cikinsu zai kasance wasiqan fil akhar, ya aminta da ɗayan. Kowanne ya yarda da ɗayan fil akhar. Wala yukhabiruhu adna shakkin fi sidqihi. Ƙaramin shakka bai shigansa wajen gaskiyar ɗan uwansa. Duk abun da ɗan uwan nan nasa ya faɗi gaskiya ne, ba zai yaudare shi ba. Wa nasihi, da tsare masa amanansa, yin nasiha gare, wa ikhlasihi lahu. Wa dhalika liqawlihi ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai ne yan uwan juna, ba wancan akhuwa na duniya ba. Kamar da wancan ke so kullo mana da abin nan. To wannan ma ba wancan yan uwan taka ce a dan adam dan uwanka ne. La, ba duka ne dan uwanka, kafiri ba dan uwanka ne. In kafiri ba ku da alaka da juna. Musulmi ne dan uwan musulmi. Musulmin ma ba musulmi aka ce ba. Innamal mu'minuna ikhwa. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anan hadisin ke aiki.
Ba wanda zai zama yana da imani a cikin ku cikakke sai ya dinga so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To mu'minai, ai kaga aure yana da ƙani. Rawahu shaykhani. Warabitatu zawjiyya, alaqa ta auratayya, la tazidu ukhuwatal imani, bata wuce yan uwantaka na imani ba, illa ba ta ƙara wa yan uwantakan imani ko illa tawfiqan, sai amintar da abu da ƙarfafa abun da da'ama abu. Wa bidhalika yash'uru kullu min az-zawjayn, da wannan ake so kowanne daga miji da mata, annahu huwa ainul akhar, shine ɗayan. Min uba ka fita gida, ita matan na ita ce makofinka. Ka dawo ka karɓi aikinka na ɗan dare kila ɗan wani lokaci, ita tana aiki irin naka, kai kana aiki irin nata. Ka kare mata duk abin da zai zo daga waje, ita kuma ta kare ma cikin gida. Tunda kaga inda haka na ce ta yi imani, ba dama ta shiga makota ta ce yau gidanmu ba abinci, yau ba a kawo komai ba. Kamar yadda ba za ta iya cewa ni ma ban yi komai ba yau. Wani ba zai fallasa wani ba, wani ba zai je kai ƙara wurin wani ba. Tunda kowa bai shakkan ɗan uwansa daidai da ainihin kiftawa ido. Na san wani na cewa ne zai ce haka aure yake, sai haka aure yake. Ce to mu yanzu ba aure muke yi ba. Auren ne ya yi auren ne gashi na an yi shi, amma Allah ya haramta mana jin daɗin auren.
Gaskiya. Wannan.
Dole tun da an bari mun rasa albarkan auren babu. ‘Ya'yan ma sun fita tsakanin irin wannan adawan, don haka bala'i kan bala'i, musifa kan musifa, jaraba bayan ta musifa. Wa kaifa la yathiqul insanu, ya ma za a ce mutum ba zai aminta fi nafsihi da kansa ba, wala yansahu laha. Kaifa yagissu al-mar'u nafsahu wa yakhda'uha. Baka wani ba sai dai ka ji can matarka tana dillanci, ko a'a can ta shiga wasu abubuwa kila ma da sunanka. Bana sai ce malamin addini shi ai matan malam ce, sai a taimaka mata a sayar mata haka. In wani zai sai wuri ya samu matan malam, in wani zai mai aure sai ya samu matan malam. Kai kana can kana gahonka jiya an zazzage gidanka a kasuwa. Irin wannan dole in ka je ka aiki to fa ga Allah zan koma, zan kai ƙara wurin Allah. Na huɗu, al'adabul amma. Akwai ladabobi gaban mu. Wannan fa duka wanda suka yi musharaka da juna. Na ɗaya,
Amana.
amana. Na biyu, almawaddatu war rahama.
Mawadda war rahma.
Na uku, eh?
Athiqatu wal
Athiqatu almutabadila. Athiqatu almutabadila. Wanda kun ajiye gaban ku ne kuna kallo ba riƙe shi. Sai alhamdulillah da riƙa kai. Yanzu sai ga na huɗu, al'adabul amma min rifqin fil mu'amala, na tausayi wajen mu'amala, jin kai a mu'amala. Ya kamata miji na tausayi na jin kai wa matarsa. Ya kamata mace tana jin kai tana mu'amala wa miji mai kyau. Shi ne wani ke nema ya faɗi da to a wani lokaci za ka zo da cefanen ma ko kallon ka bai ba. Yau in kuka samu takun saƙa kai za ka je ka yi haƙuri. Ne ki yi haƙuri. Har malamai ne suke cewa ka je ka ba matarka haƙuri. Ciki ba su ma'aikacin wani ba. In kuka ɓata kai za ka je ka bata haƙuri. Wanda ba maganan ɓatawa ba, abu ma ba ma daɗin ji. A musulunci ma ba shi kwata-kwata. Ita za ta tare ka faram faram, za yi shi kai za ka tare ta a haka. In wani shiga wata matsala to kai da ganin yau ba a yi magana ba ka so akwai wani mutum, me ya same ka? Me ya same ka? Harkan duniyar nan sai a hankali. Ni ne maka laifi ko daga waje? Allah ya ji kan Aisha. Allah ya daɗa mata daraja. Sai annabi ya dawo gida sai zauna. Kullum in ya dawo zai shigo gida Ranar da ya zo sai zauna a waje. Ta kalla bai shigo ba. Kuma ba abin da ya tare shi. Ta fita ta same shi. Ta ce farko dai muna tuba zuwa ga Allah. Laifukan da muka yi. Muna tuba wurin manzon Allah. Menene muka yi yau da ba za a shiga gidanmu ba?
Hikima. Hikima.
Ka zo ko menene ka ɗauka dai? Sannan ya duba ya ce me na wancan labulen. Labule aka sa mai hoto. Ya koma ya zauna ya bar musu gidan. Amma da tashi ta san ita ta yi laifi. Duk dai akwai wani abu, duk ma inda wannan mushkila ta bullo to a warware ta. Mu dai mun tubar wa Allah, mun tuba, mun tubar wa Allah. A laifukan da muke masa muna nema, kuma muna ma tuba zuwa ga wurin manzon Allah. Amma dai yanzu me muka yi don mu gyara?
Akramakallah. Wata jatuma take ce mana a da iyayenmu da kakanninmu idan suka ma iyayenmu laifi harara kawai in suka yi sun san sun yi laifi za a gyara. A yanzu ko ba ko idan ka zai faɗi ne ba a san ma kana yi ba.
Ana magana yanzu yau sau nawa ɗanka yanzu misalin da za ka zo da ɗanka zauna ana yadda ka zauna ina haka zai koma gefe ba zai je ba. I juya ya kalli abokinka, i juya gaban sai kalli abokinka, i juya can wurin sai masa tsanin zama. Tukuna yana ɗauko wani abu yana misalin ko ya ɗan robali ɗin nan ko ya ɗauki fensir ina karyawa ina menene kana masa haka zai yadda abu. Mun san haka. Amma yanzu abubuwa. Mu dai mu ji dole mu ji karatun da kuma wannan shine musulunci, ba za mu taɓa canza wannan ba. In muka canza mu canza addini. Ta baki wani yana magana auna jini, wajen ya ke magana auna jini na ma auren yake. Magana auna jini ne ke gaban mu. Mu muna maganan auren kansa ya kwankwance, ya sakwarkwace, ya yi menene, an ɗebo abu da ma bashi a ciki an ɗauke shi muhimmi.
Karaukallahu. Wato hada wayewar da muke ganin mun yi ita ce take ƙara ruguza mu.
Shi ke nan.
Yanzu ɗazu ina alwala gurin alwala sai na ji yara su biyu suna magana. Wane yaushe kuka zo? Ce kai mun daɗe da zuwa.
Me?
Ya wane yaushe kuka zo? Cikin ɗalibai yara.
Eh, yanzu kuka.
Baƙi eh ya ce mun daɗe da zuwa. Ya ce ya kuke da wane? Sai ya ce wan shi ne. Ya ce wanka ne? Ya ce eh. Kuke ci abinci tare da shi?
Wannan cin abinci.
Eh, kuke ci abinci tare da shi, kuke ci abinci tare da shi a kwano ɗaya?
To.
Ya ce ai yayana ne kuma dai babanmu ɗaya da shi ba. Ya ce amma duk da haka ai bai kamata ba yana wanka ko ci abinci a kwano ɗaya kai da shi.
Ku ci da shi.
Kaga yara ne na ƙauye amma akwai wannan girmamawa da jin nauyi.
Akwai wannan, akwai girmama.
To mu muna ganin mu mun waye a ci haɓu waye da wani da kana ganin kai da wani kusan ɗaya kuke ba wani bambanci.
Ba wani bambanci, ka duba su daga kawai suke hatta wa suna fifita wa akan ƙani.
Su da ƙauye suna fifita ya za a ce wa da ƙani sannan suna kallo sun ci abinci a kwano ɗaya.
Su ci abinci tare da shi.
To ina ga miji kuma.
To ka duba yara ƙanana na magana cewa ɗaya ke magana wani ba baban ku ɗaya ba, wani ba yayan ka ba ne ba, kuna cin abinci tare da shi, to ya za a yi da kai da shi ku ci abinci tare da shi? Don da shi babba ne.
Shi babba ne.
To za ka zauna ko kai da yaran ka ci abinci da yaran kai mutum ka ce to shi kenan ku zo mu ci abinci. Yana nan daga nan ya samu dama in kuka ci abinci ya fara ɗauka to daidai kuke. Kana magana ina magana. A ƙarshe za ka ɗauka abu ya ce ba haka ba. Wannan wa talaqatil waje da sakin fiska. Wa ƙaramin ƙaulin da magana mai tausasawa. Wa taqdirin wa ihtirami da darajantawa. Wa hiya al-mu'asharatu bil ma'ruf. Wannan shine zamantakewa da kyautatawa allati amara Allah biha. Sakan fiska. Tunda ana cewa a cikin duk matar da ta haɗa fiska wa mijinta, Allah ya haramta mata aljanna. Sai lokacin da ta huce ba ku ta huce ba, ta warware ta zo ta ba shi haƙuri ta yi walwala a gaban shi. Wannan abubuwa ne kawo su zai yawa. Shi ne Allah ce wa ashiruhunna, ku zauna da su bil ma'rufi. To za ka zo ka same ta a murtuke a haɗe, kai za ka fara dariya, kai ta dariya kana ta walwala kana to me za ka ce mata ke yi haƙuri. Wahiyar istisa'u shine umurni da annabi bayar bil khairi kyautata musu.
Alladhi amara bihi ar-rasul al-azim sallallahu alaihi wasallam fi qawli istawsu bin nisa'i khaira. Ku yi umarceceniya ainihin da alheri tsakaninku da matanku. Fa hadhihi jumla min al-adab al-mushtaraka. Wannan kaɗan daga ladabobi wanda aka yi a haɗaka guda huɗu. Wallati yanbaghi, wanda ya kamata an ya tabadalaha tsakanin miji da mata su yi musanyeyeniyansu bainahuma. A amalan bil mithaqi, aiki da alƙawali wal alƙawalin da aka yi mai girma, alladhi ushira ilayhi ainihin fi qawli, wanda an yi isharar sa faɗin Allah, wa kaifa ta'khudunahu, ya za ku karɓi sadaki, wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, sashen ku ya riga ya tara da sashe, wa akhadna minkum mithaqan ghalisa, kun yi alƙawari da su alƙawari mai girma. Amma huququl muktassa, amma haƙoƙi wanda suke keɓaɓɓu ga ɓangare ɗaya, maza kenan. Wal adabu allati yalzamu kullum min az-zawjayn, da ladabobi da ya kama kowanne daga ma'auran nan guda biyu an ya koma biha wahdahu na hawa zawjihi, wurin abokin zamansa. Su ne haka: awwalan, huququ zawjati ala zawji, haƙƙin matan nan akan miji. Yajibu ala zawji iza a zawjatihi, ya zama dole ga namiji wajen matarsa, alqiyamu bil adabi taliya, yayi tsaye da bayar da aikace-aikacen nan da suke biyowa baya. Wannan wajibi ne miji wurin matarsa ko wajen matarsa, ba wajibin matar ba ne ba, aikin miji a wurin matarsa. Wanda ana cewa in an ɗauki mace an ba mutum, an ba shi amana. Wancan sun yi musharakatun duniya, amma wannan kai kaɗai Allah zai tambaye wannan. In ka je lahira Allah zai tambaye ka kamar yadda ka san za a tambaye ka waye Ubangijinka, waye manzonka, menene addininka, da sauran abubuwan da za su biyo a kan Allah da kan menene dai su suka san yadda za su yi tambayoyinsu. Wannan ala sabilin misali. To haka za a ɗauko fayil ɗin zamanka da matarka. Wancan in Allah sa ka sha ta can shi kenan, yanzu ko wannan kai kaɗai ba ruwan mata. An yi ashiraha bil ma'ruf, ya zauna da ita da kyautatawa. Liqaulihi ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku zauna da su, ku yi mu'amala da su mu'amala mai kyau ta jin kai ta tausasawa. Ya mu'ashara yake mai kyau? Fa yut'imuha idza ta'ima, ya ciyar da ita lokacin da duk ci abinci, tunda dole tsarin abincinsu iri ɗaya ba zai yiwu ba a ce ya ci abin da take ci, kila shi ya tafi garagara neman abinci, wani ya tafi Koton, wani ya tafi Lagos, wani ya tafi Abuja, wani ya tafi kaza, kaga ba zai su ci abinci iri ɗaya ba, sai dai darajar abincin iri mai kama da ɗaya. Wa yut'imuha idza ta'ima wa yaksuha idza iktasa, ya tufatar da ita, tunda ana tufafi akalla biyu, na zafi daban na sanyi daban. Wa yu'addibuha idza khafa nushuzaha, amana ne yayi mata ladabi idan ya ji tsoron rashin ɗa'anta. In ya ga ba za ta bi Allah ba, ba za ta yi ɗa'a gare shi ba, zai ka abun nan, to wajibi ne don babanta ya ba shi ita da tarbiyya, kan ibatta ta sangarce a hannun shi, ya tsare wannan amana. Bima amara Allah an yu'addaba nisa, da abubuwan da Allah ya umarni a ladabtar da mata da shi. Allah bai bar mu haka ba. Har bayan Allah iyayenmu na cewa wala yahillu laka an taf'ala fi'lan hatta ta'lama hukm Allah fi. Bai halarta kai wani abin sai ka san dokar Allah a abun ga yadda aka ce. Bi an yaqidaha fi ghairi sabbi, yayi mata wa'azi banda zagi, wala Shatamin, ba ɓatanci, wala taqabi. Ya kawo mata ƙabli da ba ji Bahaushe. Ya kawo mata, ya kwaɗaitar da ita ga maƙoƙi kaza, ya gargaɗe ta ga matsaloli kaza, ga abin da Allah ya gargaɗe, ya yi mata wa'azi. In Allah ya sa ta karɓi wannan wa'azi, shi kenan. Kaga wannan wa'azi ba zai auku ba rana ɗaya. Yayi har ya tabbatar da ya kawo mata maganganun ta gamsu, yi ne ba ta yi. To kaga don tun kafin ta gane ko baki gane ba ko a dole ya tabbatar da ta gane. Ya kawo mata dalilai da hujjojin da za su zauna cikin wannan, kin ga fa kaza kaza, kin ga fa kaza kaza. Ya yi mata irin wannan wa'azi. In an ci nasara shi kenan. In wannan ya faskara, fa in ata'at khalas, wa illa hajaraha fil firash. To nan ne fa zai nuna ɓacin ransa wurin shimfiɗa. Ya yi banza da ita. Sai dai yanzu wannan Allah ya sauƙaƙe. Shi ne nan za ka yi magana. Idan kai fushi da ita dama haka take so. Allah da ka take gona. Sai ta ɗauko waya. In ka ce za ka yi fushi da ita, shi kenan, bari ka koma ma cikin ɗaki can ka tafi uwarɗaka ka kwanciyar ka kawai ka manta da ita, ta fito ta shigo ce ki bar min nan. Ta ce kila ta dawo ta ce dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min, dan Allah ka yi min kaza. Lokacin da ka ce mata fa ya au in ta mutu ke ta ɗauko wayanta sai dai ka ji tana ta dariya da abokinta.
Wani ma sai dai ta kira wani malam. Wani ma yake gaya mun sai dai ta kira wani domin da bakanta maka rai, kamar gashi dai sai ta kira wani kamar suna taɗi.
Ai haka haka mana akwai auren da aka sha gaba na kan haka. Sulhu na zo yi, ya ce ga uban tana zaune, ga ita tana zaune, ga ainihin shi mijin, ya ce to abun da ya hana mu faɗa malam. Kullum in na je gida sai ta lallaɓa ni ta kwantar da ni in yi bacci ta dawo falo. Ko ya ta ganna gyangyaɗe ta dawo falo. Ta kama hira, za ka ji tana hira na har dariya da sauransu, yana farka ta murtuke. Kuma shi kuma uban yana cewa ai ta yi karatu, na je na karatu a nan. Ta yi karatu, ta yi ilimi na addini. Ai sai haka ne ilimin addini. Saboda kana irin wayannan abubuwan to dole zai kaurace mata. In wannan an ci nasara falillahi alhamdu. Idan ko ba a ci nasara ba, shi ma kaga za a ɗauke da a nan da ake ta kai wuce kwana 3. Idan kwana 3 baka ga ta karyo ba, ta yi komai ba, to dole sai a tashi zuwa hawa na uku. Fa in ata'at fali wa illa darabaha. Nan da ya doke ta mata dukan tarbiyya. Akwai duka a musulunci. Kuma wannan magana ma ba ma rubutuna ne ba, ɗauko shi ne kalma da kalma a cikin Minhajul Muslim. Shehi Abubakar Aljazairi shi ke wannan dokokin ɗin. Shi dai ba dama ka ce ba malami ne ba, har ya koyar da tafsiri a jami'ar Madina. Sannan kuma kafin ya mutu ya tsufa tukub, ana tura shi a keke, yana zama nan inda annabi ke koyarwa, nan inda Maliku ya zauna yana koyarwa, yana ce in ya ce haddasa ne wani, haddasa ne wani, sai ya ce daga mai wannan kabari. Ce daga mai wannan kabari, shine mai wannan magana. A nan yake koyarwa. Sannan ba ya faɗi shi kuma yadda ransa ke so ba, a ya ce ga tuna. Cewa in aka ce ainihin ban, sannan kuma ba duka na hauka ba. A'a, duka na tarbiyyantarwa. Fala yasilu daman, bai zubar da jini, wala yashilu jariha, bai ɓata gaba. Aw yu'attilu amala udwi, ko ya ɓata wani aiki min al-a'dha'i an ada'i wazifatiha. Allah na cewa bari ka ji ayar. Wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron rashin ɗa'ansu, farko kamar yadda ya faɗi a sama, fa'izuhunna. In an ci nasara falillahi alhamdu, wa illa wahjuruhunna, ku kaurace musu. In abun na fil madaji, in ya faskara duka fadribuhunna. Yaushe za ka goge wannan? Wannan bai goguwa. Sai dai ko ka bar addini. Sai to ka bar musulunci, ba za ka yi musulunci ba saboda wannan. To shi kenan, je ka ga da musulunci bai neman ka. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna.
Liqaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam lilladhi qala lahu, ga wanda ya ce wannan dole ne miji ya tsaya ya bata, ba zai ce yana jin tsoron kwarautar mutane ba. In ku ba haka ba za ka rana ba, to sallame kayan ka tattara ka miƙa masu tafiya. Amana ne, sai Allah tambaye ka wannan. In dai ka bata ta sangarce, ana mace ba za ta je wuta ba sai da miji ta guda uku. Za ta je wuta da 'ya'yanta. Tunda wajibi ne su tsaya sai abin da za su yi. Ba ga lokacin da an ce dujal zai bayyana ba, mutum zai tare 'ya'yansa, ya kare matansa, ya ɗaure shi, ya ɗaure 'ya'yan, ya ɗaure abuna, tunda in sun fita ba za su dawo ba. To dujal ɗin ya riga kansa zuwa, yanzu ba da maka da ɗanka haka. Yaushe za ka ɗaure ba yau? In kuma haka ba, tana fita aka an kaɗa kuge ko an buga ƙararrawan duniya, za su tafi su bi shi. Ya gama kwashe ta mutum yanzu. Kana zaune da mace tana nan ta buɗe akawun, ana turo mata kuɗi daga yadda ake turo mata. Don haka ba ka da amfani. Ta ciyar da 'ya'yanta, ta shayar da su, menene za ba da kai zero kake. Su kuma dama can dangin dujar ɗin mata suke taimakawa, ba ruwansu da maza. Maza mugaye ne. Kuma mata su bi su. Wannan ka tambaya abubuwan da ke aukuwa, ina maganan gefe-gefe gari kaza, wata jatuma ta ce a nan ma akwai wance ma ka nace ya isa ka, ya isa ka, ya isa ka. Ni ba na san irin wannan labarin. Saboda annabi ya ce qalu lahu ma haqqu zawjatin ahdina alaihi, menene haƙƙin matan ɗayan mu a kansa? Fa qala an tut'imaha idza ta'imta. Wancan magana ne. Wa taksuha idza iktasat. Wala tadrib alwajha, banda mari. Wala tuqabbih wala tahjur illa fil bait. An yut'imaha na uku biyu kenan daga cikin haƙƙin miji akan mata, an yu'allimaha dai, afwan, min ta'amu ya shiga zuciyarta, ya karantar da ita ad-daruri min umuri diniha in kanat la ta'lamu dhalika, aw ya'zana laha, ko ya bata dama an tahdura majalisar ilmi, ta halarci inda ake karantarwa, li ta ta'allama dhalika. Idh hajatuha li islahi diniha, bukatuwarta wajen gyara addininta, wa tazkiyati ruhiha laysat aqalla min hajatiha, bai gaza bukatuwanta ba ila ta'ami wa sharabi alwajibu badaluhu. Wa dhalika liqawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ko tsare kawunanku da iyalanku daga wuta.
A nan mata Ya yi magana.
Mata.
Karatu ya gagara a gida.
Eh.
An ce mata ta zo wajen karatu. Ta ƙi zuwa.
Ta ƙi zuwa.
Tana tambaya.
Ba bawan Allah na mace wace mutum ne yana da ya ce ta zo a koya mata karatu, ta ƙi zuwa. Sannan ce to shi kenan, tun da ni kaza na yarda ana karatu a wuri kaza, don hatta makaranta kakka bar matarka ta je makarantar da take so. Ba ka sa abin da ke wurin ba. Ta je makarantar da ka zaɓa mata. Ta ce duk ba za ta je ba. To musiba ya ga mutum nan, sai dai a ce in faɗa ne a yi ta yi. Sai dai kai ta mu'alajoji har illa masha Allah. Kamar yadda kaga Annabi Nuhu ya yi ta fama da matarsa. Har sai lokacin da aka tashi halaka ta aka halaka shi, bai rabu da ita ba. Duk da dai tana ɓoyewa tana mai to irin wannan dole za ka ci gaba da yi har zuwa ta Allah ta kasance, ko ta mutu ko ka mutu, Allah ya gani. Tun da kaga dai ba shirka ta take ba, yau in kafirci ta aikata ta ƙi yadda ta bar kuma wannan kafirci ɗin, ka samu ka sake ta. To amma wannan ta ce ne ta ƙi zuwa karatu. To za ka yi ta mu'alajanta, ka yi ta duk abin da za a yi, sai an samu ta je karatun nan. Ko dai ta zauna a biya mata, ko ta je inda za a biya mata. Kuma inda ka zaɓa. Tunda kai ne da hakkin zaɓo mata, don yau masu koyar wannan gasu nan maimakon su ba ta tarbiyya su sankartar da ita. Da kana ma zaune da ita da ɗan dama dama, fara zuwan ta karatu kuma ta zo da wasu abubuwan da ma anzalallahu biha min sultani.
Wal mar'atu min al ahli, mace tana daga cikin iyalai. Wa wiqayatuha min an-nari bil imani wal amali salih. Kare ta kuwa daga wuta da imani ne da aiki na gari. Wal amalu salih la budda lahu min al ilmi, in ku aiki mai kyau ne dole sai da ilimi, wal ma'rifa da sani, hatta yumkina ada'ahu wal qiyamu bihi ala al wajhi al matlubi, ta fiskar da ake nema shar'an. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam: ala wastausu bin nisa'i khaira. Ku yi umarceceniya tsakaninku da kyautata wa mata. Fa innama hunna awanun indakum, matan nan asiratun, tamkar kamammu suke a wurinku. In dai mace aka damƙa ma aurenta, bai halatta ta ƙudura, bai halatta ta kwance sai da izininka. In ku ta yi wani abu ba da saninka ba, ta ci amana. To don haka nan ku kyautata musu, Allah ne ya mallaka muku su, to ku kuma Allah na mallake da ku. Da haka nan ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ba maganan a ce tana da ‘yanci, wa ya ba ta? Wanda take bi ma bai da ‘yanci, Annabi Muhammad bai da ‘yanci. Ya za a mace ta samu ‘yanci a gidan wa? Sunan Annabi babban Abdu, da shi Allah ya kira shi. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. An karrama shi da wannan. Ke na kika samu nake yanci? Subhanallazi asra bi abdihi. Ke na kika samu nashi yanci? To kenan ba Annabi Muhammadu kike bi ba. Khalas, ba Annabi Muhammadu kike bi ba, shikenan kowa sai kama gaban shi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Yanzu nan in za mu yi tahiyya sai mun ce ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na yi imani, na tabbatar Annabi Muhammadu bawa ne kuma jakadan Allah ne. Kai kuma ina ka samu naka yanci? Ba ka da yanci, abdun kake, mamlukun, amatun anti mamluka, la taqdiru ala shay. Sai yadda shari'a ta tsara. Shari'a ce ke tafiyar da mu duka gaba ɗaya. Wa min al-istihza'i, yana daga cikin tura alheri da khairan, an tu'allima ma tuslihu bihi dinaha, a sanar da ita abin da za ta gyara addininta da shi, wa an tu'addaba bima yakfulu laha al-istiqama, a ladabtar da ita da abun da zai ba ta daidaituwa. Ko duk wanda aka ce yayi abun da ya ga dama bai tsaruwa. Yanzu ko da musiba ta gaba ɗaya da ta same mu yanzu a arewa, ba babba ba yaro, ba rashin ladabi ne ba. Kowa na damunsa. Wannan abu na damun masu mulki, na damun malamai, na damun attajirai, na damun tsofaffi tsakaninsu da 'ya'yansu. Kowa abin da ya ga dama yake. Musibar da ta abu nan ɗin mu kenan. Wa min al-istihza'i dinaha wa an tu'addaba, a bata tarbiyyar da ainihin bima yakfulu laha istiqama, abin da zai bata dorewa wa salahu shani. To saboda kasancewa ainihin abun da ya rage mana yanzu saura na uku da na huɗu da na biyar. Wannan kwa karanta shi da kanku tunda an ji wannan. In kuma ta ƙaro da dama zai iya yi wa kila in dawo da shi mu sake da shi, tunda mun ɗiba ba zai kwaso ba. Kuma na san kowa na son a same shi da kyau. Idan ya cunkushe da yawa zai zama zai wahala ba da shi ko. Eh, saboda domin menene? Na san ku ɗan gaba gaban nan ba ku ƙi ba nan da sallar la'asar. Eh, saboda menene? Har sallar la'asar ɗin azahar ɗin tana nan. To amma dai bai kamata mu saɓa wa al'ada ba. Ko mafi yawanci yadda ake abun nan, muna da wata juma'a ko na mutu wani ya ɗora.
Da shi ya ƙarasa mana wannan.
Yana da ɗan abu. Ko za ka tafiya gobe ƙarshen ta. Sai ka da ko ka dawo ka je ka je.
A nan insha Allah.
Saboda haka nan insha Allah haka nan za mu abun nan ɗin su mu dakata. Saboda insha Allah zai yiwu tun da waɗannan abubuwa ya shafi rayuwarmu. Kashin baya ne. Ba zai yi mu tsallake wannan tun da auren nan yin sa ake. Ta auren nan ka bullo ta mai ɗin nan, to waɗannan sharuɗan ne a samu dole mu ɗan yi koda a taƙaice, shi ma ba